Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
A ƙarshe Ummi Rahab ta yi magana kan wacce aka kama ta damfari wani da sunanta. Reshe zai juye da mujiya, mahaifin Aisha da aka kashe. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun kawo muku labarin wata budurwa da jami'an tsaro suka kwamushe a unguwar Hotoro da ke Kano, da ke amfani da sunan Ummi Rahab a dandalin Facebook, inda ta samu damar damfarar wani mazaunin Amerika da sunan za ta aure shi, ita tura mata kuɗaɗe. Sai da ya ci zancen auren Ummi ɗin gaskiyan ya tada balli, asirin ta ya tono, wanda tuna abokinsa da ke nan Najeriya ya shigar da ƙara, aka kuma kame Ummi Rahab ɗin bogin. Wannan dalili ya sa Ummi ta fitar da wani bidiyo a shafinta don ƙara nisanta kanta da irin waɗannan mutane, gami da ƙarin haske kan alaƙarta da shafukan sada zumunta, kamar yadda za ku ji daga bakinta.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da yau, ina yi kowa da kowa fatan alkhairi. So ina son ɗan yi wani magana ne akan abin da yake faruwa akan wata baiwar Allah da ci kuɗin wa'insu. To duk wanda da Allah zaka ga yayi maka ko DM ko kuma ya maka magana a Facebook ko Twitter ko a TikTok, ba ni bace ba. Abu biyu kawai nake yi, daga TikTok sai Instagram, bayan nan bana wani abu bayan su. To duk wanda da Allah zaka ga yayi maka magana da a Instagram ma ba ni bace ba, saboda akwai wanda suka buɗe fake account da yawa da sunana. Akwai wanda suke cutar mutane kuɗi da yawa da sunana shi ma, ko su ce maka ina business, ina sayar da abu kaza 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 kaza, ba ni bace ba. Da masu yin tallace-tallace, da Allah ku guji masu yi muku haka. Ita wata baiwar Allah ce da ta cuci wani bawan Allah kuɗi, ba ma ɗan ƙasar nan ba ne ba, so har ma ya dawo ya gane ba ita ba ne ba, ba ni bace ba, ya sa aka kama ta da mene da mene ne. To da Allah masu biyu kwatankwacin irin wannan hali ku dinga kiyayewa. Yanzu wa gari ya waya, ita ta tafi prison kuma ni gani na lafiya na ƙalau, ban ma san abin da ke faruwa ba sai da aka dinga faffaɗa min. To da Allah ku kiyaye. Kawai abu biyu nake yi shine TikTok da Instagram, bayan nan ba abin da nake yi. Zan sa muku hoton TikTok page ina na TikTok da na Instagram insha Allahu a wannan ƙasan bidiyon nawa. Na gode sosai, mu kiyaye.
Hakika samun da muke ciki adalci yayi karanci, zalunci da son kuɗi ya zama jagora a rayuwar al'ummar mu. Wanda abubuwan da ke faruwa muna fata Allah kar ya fushi da mu saboda laifukan da wasu wawayen mu suke aikatawa. Sanin kowa ne abubuwan da ke faruwa kan kes ɗin Hanifa na ɗaurewa mutane kai, kan cewa da makashin ta yi a gaban kotu, tilasta masa aka yi ya amsa laifinsa ga manema labarai, kuma har ya samu lauya mai kare shi da neman kotu ta wanke shi daga zargin. To a nan abin da ke faruwa ya fi ɗaga hankali sama da labarin Hanifa. Dalilin da ya sa na ce wannan yana neman ya fi na Hanifa shine, a ranar 14 ga watan Julai na shekara 2019 aka sace wata yarinya mai ƙarancin shekarun da da kaɗan za ta girme wa Hanifa, mai suna Aisha Sani Umar. Ita ma dai kamar Hanifa a hanyar ta dawowa daga Islamiyya, inda aka mata wayo da biskit aka sace ta. Bayan an karɓi kuɗin fansa, aka kashe ta ta hanyar tura ta a rijiya da ranta, ta mutu a ciki. Mahaifin Aisha ya samu halartar shirin na Brekete Family wanda Ahmad Isa ke gabatarwa a Human Rights Radio Abuja da kuma shafukan sada zumunta, wanda kafa ce ta watsa labarai kan abubuwan da suka shafi kare haƙƙin ɗan adam, inda ya labarta abin da ya faru har kawo yanzu da Reshe ke neman juyewa da mujiya. A labarin da Sani Umar mahaifin Aisha yake badawa, ya bayyana yadda lamarin ya faru da cewa ƙawar matarsa ce ta sace Aisha domin an bi diddigi kuma jami'an tsaro sun kama ta. Domin bayan sun nemi Aisha sun rasa, ya garzaya police station inda jami'an suka fara bincike kan lamarin. Sani ya ci gaba da cewa daga bisani sai muka samu saƙon waya a wayata da wayan mai ɗaki na cewa Aisha tana hannunsu. Muna buƙatar ta mu ba da miliyan 20. Muka fara ciniki da su suka amince akan miliyan 10. Ya kasance sako take turo min ina tura mata. Da zarar ta turo saƙon sai ta kashe waya, ba damar samun ta a kira. Sai na garzaya ofishin DSS na sanar da su halin da ake ciki. A nan suka bi diddigin lambar suka kuma yi nasarar kamo ta. Sani Umar ya ci gaba da cewa Kafin nan ta turo da matata sako cewa a cikin kuɗin da za a bata a cire ₦800,000 a kai asibitin Nasarawa ɓangaren mata, a saka a cikin banɗaki cikin tulun ruwa masai. Za mu ga an kawo Aisha a farin mota. Muka kuwa je muka saka kuɗin muka dawo muna jira mu ga ta inda Aisha za ta fito. Amma shiru har muka gaji. Na ce ta je ta duba tunda banɗakin mata ne. Ai ko da ta duba ba kuɗin ba labarin su. Muka ci gaba da jira har sama da awa 6 ba mu ga kowa ba. Hakan ya sa muka sanar da DSS suka kuma ci nasarar kamo ta. Sani ya ci gaba da cewa da DSS din suka kama ta, ta bayyana cewa kafin ta sace Aisha har gidana ta zo ranar Juma'a, matata ta yi mata kunshin fulawar lalle a hannunta. Har take tambayar matata wace Islamiyya Aisha take zuwa. Aisha tana kusa da ita, ita ce ma ta bata amsa ta cewa Ihya'us Sunna Islamiyya. Ta ƙara tambayar ta wani lokaci suke tashi, duk a gaban mahaifiyarta. Da jami'an SS suka kama ta da kanta ta bayyana komai. Ta bayyana cewa ita ce ta sace Aisha ta kuma kashe ta ta hanyar tura ta a rijiya. Ina da hoton wayata in zan iya nuna muku. Da kanta ta ce ta tura Aisha a rijiya da ranta ta mutu a cikin rijiyar. A wannan gabar kowa da ke ɗakin sai da ya cika da mamaki da ta'ajibi, a ce mace da irin wannan ƙarfin hali. Ya ci gaba da cewa lokuta da dama in matar bata da lafiya, mijinta nake zuwa ya roƙi ni na ɗauke sa da matar zuwa asibiti a motata. Akwai sanda matar ta yi ɓari, ni na biya dukkan kuɗin asibitin. Inda a nan Sani ya fashe da kuka ya kasa ci gaba da labarin. Ahmad Isa ya ta'ajibin wannan lamari, ya ƙara tambayarsa da ta faɗi dalilin da na aikata wannan ɗanyen aiki, ya ce bata ce komai ba. Kuma abin takaicin ma shine da aka shiga kotu, lauyar da ke kare take kalubalanta ta akan me yasa na kai wannan kes ɗin ofishin DSS. Alƙalin mamaci tana jin ta sai da ta min tambayoyi 112 ina tsaye sama da awa 3 a cikin kanta. Ta sace ‘yata ta kashe ta ta karɓi kuɗin fansata, ta ya zan mata shari? Daga ƙarshe dai aka nemi lamarin Reshe ya juye da mujiya a zargin da yi mata shari. Inda aka tambaye shi sunan matar ya bayyana ta da Fadila Adamu. A nan Ahmad Isa ya ƙara cika da mamakin wannan al'amari, a ce an zalunci yarinya ƙarama an kashe ta. Mace ce ta laifin kuma mace ce lauyar da ke kare ta, haka zalika mace ce alƙalin da ke shari'ar, amma lamarin ya zo da haka. Mata da aka san su da tausayi musamman na ƙananan yara saboda sun san zafin haihuwa. Daga nan aka buɗe layin waya aka ci gaba da yi wa Sani tambayoyi kan lamarin. Wanda shirin na da tsayin da ba zai yi na kawo komai duka a nan ba. Sai dai ga mai son jin cikakken shirin zai iya bibiyar Brekete Family a shafukansa na sada zumunta don jin cikakken shirin. Da fatan Allah ya kawo wannan bawa naka ɗauki ya sa Aisha mai ceton iyaye ce. Amin.
Thank you, sir. Oh, my name is Sani Umar from Kano.
You go open your mouth, talk clearly.
My name is Sani Umar from Kano.
Yes, sir.
Yes, sir.
Talk, talk, sir.
So it was on 14 July 2019. So I asked two of my daughters to go to Arabic school in the evening time. So when they came back, the other lady came alone. I asked her, her name was Mama. I said, "Mama, where is Aisha?" She said she follow auntie. She gave me one biscuit. She said, "Aisha, let me go and buy you one." So we checked everywhere, we couldn't see her. So I reported to the nearest police station. So when I reported to the nearest police station, we checked everywhere. We couldn't find her. So later from that police stations, they referred me to anti-kidnapping office. So from there I reported, they said I should come back tomorrow morning. When I came back tomorrow morning, I just received a text message. My wife received a text message that Aisha is with us. So they said I have to pay 20 million naira. 20 million. So we keep on negotiating. I said I will pay 10 million. So they just text me. I text them. When they text me, they just switch off their phones. So it is hardly for me to get them online. So after 3 days, I now reported to DSS. That's how the DSS tracked the number they are demanding for ransom to catch her. So when they detected her, they catch her. She now explained the ordeal on the whole situations, how she demand the money. So before DSS catch her, she texts my wife that let my wife remove 800,000 from that amount that I wanted to pay as a ransom. Let her go to the Nasarawa hospital and put it in a female's toilet at the back of the water closet in a black nylon. So when we put that amount of money, they will bring Aisha in a white car. So you just put the money at the behind of the water closet. You just come to the gate waiting for the white jeep to come in with my daughter. We keep on waiting. We couldn't see any. So I asked my wife to go and check since it's a female toilet. So when she checked, the money was not there. So Should come and explain to me. And we keep on waiting for good 6 hours. We didn't see any one of them. So later I reported back to anti-kidnapping. So now DSS detected her. Even though before DSS detected her, she came to my house on Friday because the incident happened on Saturday. She came to my house on Friday. Even my wife designed flower for her on her hand. Lalle flower, yeah. She designed flower on her hand. She was asking my wife which Islamia Aisha used to go.
Hey!
Then Aisha is closer to her. It's Aisha that replied her. She said, "You are going to here Usuna Islamia, very close to my house." She said, "What time they are closing?"
In the presence of the mother?
Yes.
Continue, sir.
So they now DSS detected her. She now confessed everything. She confessed in the presence of her mother.
Wetin she confess?
That she killed Aisha, she threw her in the wall, in the well. I wish if you can permit me to show you the picture in my phone.
Please, please bring your phone. Bring your tag.
Yeah, she threw her in the well alive. Yes, a woman.
Your wife's friend.
My childhood friend's wife.
So una dey hear wetin I dey talk.
And I used to, sometimes when she is sick, her husband used to tell me, I used to take her to clinic. Two of them, she and her husband. Sometimes when she was miscarriage, I pay all her bills in the clinic.
Oh my goodness, oh my goodness. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. Astaghfirullah. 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 Please receive it so you can send it to Monday. No, just collect the phone and do the sending. No, please, my Monday, please be on standby. Dem go send you one image now. So you see, e never too tey wey I tell una about how no be everybody una go trust with una children. You can imagine, this na person wey dey come the house, dey eat their food, dey drink their water. She dey sick. This man go go pay her hospital bills. Come dey ask in the presence of the mother, dey ask the mother, which Islamia our daughter dey go. Oh, what kind? Did she say the reason why she did this?
She didn't say anything. And the worst thing, the lawyer defending her in the court, yeah, the lawyer defending her in the court, a lady.
A lady.
Without the human sympathy, without the human sympathy, she was even criticizing me in the court. Why will I report such cases to DSS?
Lawyer dey ask you for inside court, why would you report this matter to DSS?
Yes, in the court. And the presiding judge was, she's a woman in the High Court too in Kano.
Yes.
She was there in her bar, just watching.
And she didn't caution her.
When I explained everything, when she was crossing exam, she asked me about 112 questions.
112 questions.
112 questions.
You dey for dock?
Yes, I was standing for good 3 hours. My daughter, she kidnapped my, why will I frame her? She kidnapped my daughter, she demanded for ransom, I paid for ransom, and she still killed her.
Wetin be this woman name? The woman wey Kill your, yeah, the kidnapper.
kidnapper. Fadila Adamu.
Fadila Adamu.
Yes. Fadila Adamu.
Fadila Adamu.
Fadila.
If you see this woman, you go think say na responsible person.
Yes.
Eh? No, no. Hence the case is pending. Let's hold on.
So, I
But send it to him, but let him not play it. Now, una don send this one to Monday. Monday, please, before you play it, viewers' discretion is not only advised, is highly recommended. Because me, I never see am.
But for the fact say the father see, look the thing, begin burst into tears, I know say e no go be good sight. So please.
You are very correct, my Honorable President.
You don see am ba?
Yes, sir.
Okay, please, Monday, if you are ready.
It's too bad.
It's okay. Now, please remove it quickly. Remove it quickly. Remove it quickly. Now, see. You see, if na me be lawyer, no matter how much dem go give me, in the first place, where una go see this matter now? Na statement wey this woman give, because we have the statement here. Statement wey she give for police station and other places, na im carry the investigators to where she pushed the pikin into the well. Am I correct?
Yes, she led them to the scene.
Na she carry them go. Yet we have a lawyer standing for this. Na she lead them to where she throw the pikin inside well. If no be so, nobody for even, maybe na when she don pieces, na im maybe people. Now, still, a lawyer. You see, our society is becoming something else, or has become something else. The judge is a woman. The lawyer is a woman. We are talking about a woman doing evil to a girl child. Are we together?
Yes, sir.
The judge, a woman. The lawyer, a woman. The alleged perpetrator, a woman. The child killed is a girl child. Ah! And now, rumor wey I dey hear be say, report wey dey reach us be say, because of technicalities of law, they are trying to turn the case against this man. Yes. Sir, am I lying?
No, it's true.
They are trying to turn the case against the father of the child. Yeah, I don't know. But they are trying to turn the case against him now. Una wey dey for studio, abeg make una advice. What do you think we should do? We go soon open telephone line, make Nigerians follow chook mouth. But what do you think we should do?